Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV a Bakwai da ke kawo, inda muka shigo cikin kasuwar Faransa da ke cikin garin Kano. Za mu tattauna da ciyaman na masu harkar electric. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro, ka gabatar da sunanka.
Sunana Muhammad Ibrahim Ishaq.
Ta yaya aka samu kai a cikin wannan kasuwanci?
To, mun samu kanmu a harkar wannan kasuwancin tun muna ƙananu. Muka fara wannan kasuwanci, kuma har Allah ya kai mu ga zuwa yanzu mun kai ga godewa. Sai dai matsalolin da muke samun kanmu a cikinsu na rashin ƙungiya wadda za ta ɗauki kamar gabarar samun mana guri ko kuma a ce wani ci gaba wanda za mu samu, shine matsalolin da muke fuskanta.
Wane irin hada-hada kuke a cikin kasuwar taku?
Hada-hada ga ta nan irin na siyar da kaya, blender, microwave oven, sannan haka muna gyare-gyare har muna kaiwa mu tafi daga nan zuwa wasu gurare masu nisa haka dai duk muna yi.
Daga ina ake shigo da kayan nan?
Muna shigo da wannan kaya daga Lagos, Port Harcourt haka har ƙasashe dai duk muna fita muna shigo da irin wannan kayayyaki.
Wannan kayan naku, su waye masana masu mafi aksarin masu siya, mata ne ko maza? Kuma in an siya ana fita da su wata ƙasar ne ko kuma iya gida Najeriya ake hada-hada da su?
Mafi akasarin masu siyan wannan kayayyakin namu gaskiya yawanci mata ne. Mata sun fi amfani da irin wannan kayayyakin namu, duk da dai maza ma suna siya. Sannan kuma wannan kayayyakin namu har maƙotanmu Nijar haka duk suna zuwa su siya, 'yan Kamaru ma haka, 'yan Ghana duk suna shigowa su siya wannan kayayyakin.
To wane ƙalubale kuke fuskanta yayin shigo da waɗannan kayan naku? Shin tsadar mai ya shafi kasuwanci?
Gaskiya sosai, tsadan mai ya shafi wannan kasuwancin namu sosai sosai sosai, saboda duk wani abin da zaka siyar da misali 10,000, yanzu sai ka siyar da shi irin 20,000 haka ko 25,000, saboda tsadan mai da ta shafi irin wannan abubuwa.
Duba da lokacin da aka rufe boda mutane suna da kuka. To yanzu da aka buɗe boda, me za ka ce game da haka?
To, za mu ce alhamdulillah, mun gode Allah.
Shin kaya sun sauka?
A ba abin da ya sauka. Saboda misali kayan da ka siya a da, farashin da ka siya ba zai yiwu yanzu a ce ka zabtare wannan kuɗin ba. Dole sai ka je ka siyo wasu, sauƙin da ka samu shine za a ce an samu sauƙi.
Wane ƙalubale kuke fuskanta dangane da kwastomomi wajen siyan kaya?
Gaskiya ƙalubale yanzu sosai, ana fuskantar ƙalubale, saboda duk wanda ya zo siyan abu zai dinga kiran ya yi tsada fiye da da. Misali iron da muna siyar da shi 5,000, yanzu sai ka siya 15,000 haka, 12,000. To kin ga ƙalubale ne wannan sosai.
To shin me yake kawo tsadar kaya?
Shine irin kamar tsadan man fetur, motar da za ka hau ka je zuwa gurin da za ka je siyo kaya, dole abubuwa suna hawa.
A nan gaba wane kira za ka kake da shi wa gwamnati?
To, muna kira ga gwamnati ta zo ta ɗan sa hannu game da gurin zaman da muke da shi, ta neman mana wuri in a nan ɗin ne, in kuma a wani gurin ne, muna kira ga gwamnati ta zo ta tallafa mana, saboda muna buƙatar jari, sannan muna buƙatar guri da za mu ci gaba da aiwatar da wannan kasuwancin nan.
Wane irin gudunmawa wannan kasuwancin naku yake bayarwa matasa?
Gaskiya yana ba da gudunmawa sosai, saboda yanzu haka akwai sama da mutum 20 a ƙarƙashina.
Ka kai shekara nawa kana wannan kasuwanci?
Na kai shekara 20 ina wannan harkar.
To mutane nawa ne suke ƙarƙashin ka?
Sama da mutum 20 suke ƙarƙashina yanzu haka.
To wane gudunmawa ka ba wa matasa wa kanka a cikin
To ai tunda na ce sama da mutum 20,
suna wasu?
Ai na ba da gudunmawa sosai, tunda sama da mutum 20 suna ƙarƙashin ka suna cin abinci, ai an ba da gudunmawa.
To wane irin nasarori ka samu
To alhamdulillah, da wannan sana'ar dai na yi aure, na gina gida, kuma akwai abin hawa. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. An ci nasara sosai. Ina kira ga matasa Riƙe sana'a, saboda gaskiya a yanzu kasuwanci shine, musamman a ce aikin hannu, sana'ar hannu, aikin da za a ce da kanka kake yi, to ba ƙaramar gudunmawa zai baka a rayuwa ba. Ina kira ga matasa da su riƙi sana'a, su riƙi abin yi wanda zai tallafa wa rayuwarsu. A kira na ga matasa.
Wane kira kake da shi ga abokan
To, kira ga abokanan kasuwanci shine a haɗa kai. Ƙungiya tana da amfani sosai. Ya kamata a ce in dai ana kasuwanci a wuri, ya zama akwai haɗin kai, akwai wata ƙungiya mai ƙarfi da zai zama ko wani jagoranci aka samu wanda gwamnati za ta zo ta tallafa muku, ya ce akwai ƙungiya mai ƙarfi wadda za a iya tallafa muku. Shine kirana ga abokanan kasuwanci na ko'ina.
Wani abu za ka faɗa
Kamar
Wani abu
Ga wanda ya kalli wannan yana son kayan nan, a ina zai same ku, kuma ta yaya zai same ka misali?
To, kirana ga masu kallon mu, muna nan a France Road, a daidai police station, Division Market kenan. Su mai buƙatar irin wannan kayayyakin namu, ga su nan kamar su blender, oven, microwave, duk muna da su. Lambar waya shine 08162196530. 08162196530.
Kana da WhatsApp duka?
Eh, duk ina amfani da shi, kira da WhatsApp.
Fatan alheri ga abokan sana'a da kwastomomi.
To, fatan alheri ga kowa da kowa.